Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda a cikin ikon shi ya kaddara mana ganin wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a da muke tahowa masallaci, ɗaya daga cikin ibadodi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan da yake ba da mulki ga wanda ya so, ya kuma amshe mulki ga wanda ya so, wannan da ya ɗora ma shugabanni wato abinda da wannan abin Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata taqdir. Mana Allah subhanahu wa ta'ala ya ba masu mulki, masu jagoranci iko, ta yadda da wannan iko Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata watan abubuwan da suke gudana a cikin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata al'amuran bayi da mulki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ɗaiɗaiku daga cikin bayin shi, ta yadda in babu masu mulki to kowa sai ya yi rayuwar da yake ga dama, yayin da kuma al'umma suka ce kowa ya yi abin da ya ga dama, al'umma ba za ta rayu rayuwa mai kyau ba. Da haka godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kaddara dukkanin abin da ya kaddara, ya tsara duk abin da ya tsara. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan da ya bayyana muna gaskiya, ya bayyana muna abin da daidai da wanda ba daidai ba. Ya ku yan uwa musulmi, wannan huɗuba tamu ta tsokaci a bisa ga zaɓe da ya gabata a ranar Asabar da ta wuce. ‘Yan uwa, ranar Asabar da ta wuce, al'umma wannan ƙasa sun hita wajen zaɓen shugabanni da za su jagorance su a cikin waɗannan shekaru guda 4, tun daga shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisu. Zaɓe a wannan ƙasa, duk mutumin da yake da hankali wato ya san al'amari na mai girman gaske, domin ita wannan ƙasa tamu ta Najeriya ita ce ƙasa mafi girma a cikin ƙasashen da suke a wannan yanki na Afirka. Wannan yasa idan lokacin zaɓe ya dawo a wannan ƙasa tamu, to duniya ga baki ɗaya hankalinta yakan juyo a wannan ƙasa tamu don dibin ya za a kwashe. Mai yawancin abin da ƙasashe suke wato zato za a yi wannan zaɓe a wannan ƙasa, ko ne zaɓe idan ya to irin wannan, to da yawa hankalinsu zai tai akan cewa yana da wuya a ƙare lafiya. Amma Allah subhanahu ta'ala, da haka ya ku yan uwa musulmi, ya ku 'yan Najeriya, babu shakka daga cikin abubuwan da suke wato ya kamata mu ɗabbaƙa su a wannan zaɓe da ya gabata shine abubuwa guda uku. Kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi su ne abubuwa guda uku. Abu na farko, mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ashukur lillah. Mu ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda tsarki ya tabbatar mishi, wanda a cikin ni'ima ta ya yi muna ni'ima babba a cikin wannan zaɓe da ya gabata. Wannan ni'ima babba ita ce samun wato zaman lahiya da aminci da aka samu fiye da shekaru suka gabata. Shekaru suka gabata, ma'ana ina nufin zaɓuɓɓuka da suka gabata, to alal ƙalla ka ji an kashe sama ga mutum 50 kamin a ƙare zaɓe a Najeriya misali, a ƙone dukiyoyi masu yawan gaske, a raunana al'umma da yawa. Amma cikin ikon Allah, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana ni'ima a wannan zaɓe da aka yi, tun daga gabatar da kamfe da masu siyasa suka yi. Mu dubi irin yanda ana kalla idan an ce ɗan takara wanda zai takara a gwamnan jiha misali zai tuwa a ƙaramar hukumar ku.
Irin gigita da rashin hankali da mutane suke aiwatar suwa, duk inda suka isko wani hoto da ba hoton jam'iyyar su ba, a bige. Idan suka isko wuri, a ƙone, a ƙone motoci, a ƙone abubuwa daban-daban. Amma ga baki ɗaya waɗannan masifofi, Allah subhanahu wa ta'ala ya muna sauƙin su a wannan shekara. Ba sanin wasu a jihohi ba, amma dai a wannan jiha ga baki ɗaya 'yan takarar nan sun gabatar da a neman kamfen su. Ban ce ga wasu abubuwa da aka ƙona misali kamar yadda aka saba yi a inda ya gabata ba. Abu na biyu, idan al'umma muka yi ta zaɓe, a wajen zaɓen nan namu sai an haɗa da sojoji sosan gaske da 'yan sanda a yi tara mu misali a bisa layi, wa'annan suna bugun wa'annan, wa'annan suna zagin wa'annan haka. Amma Allah subhanahu ta'ala ya kaddara muna a wannan lokaci aka gabatar da wa'annan zaɓuɓɓuka a cikin natsuwa da kuma zaman lahiya, saɓanin lokutan da suka gabata. A wannan lokaci da mutane suka hita a wajen zaɓe, za a ganmu idan mun hita a wurin hurin zaɓe a wancan lokaci, wasu mu suna bugun wasu, wasu suna zagin wasu, wasu suna sukar wasu da sauran abin da ya kama da shi. Amma a wannan lokaci, a bisa ga la'akari da ni a wasu wurare, an hita a wajen zaɓe, al'umma suna attala'ub, suna attamazuh, ma'ana ana ba'a, ana abubuwan da ba a rasa ba. Allahumma sai dai ‘yan abubuwan da ba a cewa an rasa shine illa ma la yu'dam min al-ashiya, wato abubuwan da ba a rasa ba na rashin jin daɗi, shi ma kuma abu na ɗan kaɗan. To wannan ya kamata mu yi godiya ga Allah subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara sanya muna hankali da tunani, ya sanya muna lissahi a cikin al'amuran gabaki ɗaya, domin duk musulmi da wayannan abubuwa za su zo su wuce. In ka ƙone dukiyar ɗan uwanka musulmi, kan kai ma hasara, domin a shari'a Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗaukar dukiyar musulmi dukiyar ƙone musulmi ta, lahiyar ka hakan ga, rayuwar ka hakan ga. Abu na biyu da ya kamata mu yi a wannan marhala ko a wannan lokaci, ‘yan uwa musulmi, Allah nansa ma shara'ana shari'atul islam, mu daina mancewa da abin da shari'ar musulunci ta shari'anta muna. A duk lokacin da al'amari ya samu, idan aka ce za a yi takara tsakanin mutane guda biyu, mun san labudda sai an samu ɗaya ya samu nasara. Wannan ba shi ba makawa, sai an samu ɗaya ya samu nasara, ɗaya kuma bai samu ba. Duk lokacin da ka yi sana'a, babu shakka ko dai riba ko kuma za ka faɗi. To haka sha'anin rayuwa ke gudana, daga lahiya sai rashin lahiya, daga an ci riba sai an waɗi, an yi nasara ko ba a yi nasara ba. To a lokacin da waɗannan abubuwa suka faru, shari'ar musulunci ta shari'anta muna yin wasu abubuwa. Abu na farko, wajibinmu na kowanenmu ya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala kyakkyawan zato. Kada ni na yi misali biɗan abin ke so, na yi takara na hwaɗi, kada in yi ma Allah zato Allah ya min wannan saboda sharri aka yi na huku da bai so na. A'a, abin da ake so kawai in ɗauka wannan abin ba mamaki Allah ya yi hakan ga dan yana so na, domin wannan shi ne daga darajata ko nan duniya ko kuma a lahira. Allah subhanahu ta'ala ba shi jarabta ɗan adam da komi sai abin da zai zama shi alkhairi. Dan haka ana son musulmi ya yi ma Allah kyakkyawan zato idan al'amari ya faru. Kai da ka samu nasara, kada ka ɗauka cewa ni Allah ya bani barin Allah bai suna. A'a, kai ma akwai hanyar da ake buƙata ka ɗauka, ka ɗauka ba mamaki Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wannan nasara kuma dan ya jarabta ka kai ma ya za ka yi. Naka abubuwa na guda biyu, kowanensu nasara ta, kowanensu alkhairi ne ga musulmi idan ya bi shari'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta munafukai da mushrikai, ya ce su ne suke yi ma Allah mummunan zato. Duk wanda ya siffanta ɗan adam, in ya ga ɗan adam ya samu wani abu na alkhairi, ya siffanta da cewa kazana ba ta hanyar alkhairi ba, ya yi ma Allah mummunan zato. In ya ga ɗan adam ya samu akasin alkhairi, ya ɗauki cewa Allah ya jarabci wannan don kaza, ya yi ma Allah mummunan zato. Allah kuma yana cewa ba masu yi ma Allah mummunan zato sai munafukai, sai mushrikai. Allah ya ambaci masu yi ma Allah mummunan zato a lokacin da al'amari ya samu. To ɗayan abubuwa guda biyu Allah ya mota da abubuwa guda uku. Allah ya ce Zai yi ma munafiqai azaba. Wal yu'azzibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati. Allah zai yi munafiqai azaba da su da mushrikai maza da mata. Anan sai ce azzanina billahi banna sau, masu yi ma Allah mummunan zato. Sai ce duk wanda yake ma Allah mummunan zato, sai ce alaihim da'iratu sau wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa adda lahum jahannam. Allah ya mushi da su, ya la'ane su, ya muta din jahannama. Da haka yan uwa musulmi, lalle mu yi ma Allah kyakkyawan zato. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab min qabli an nabra'aha. Duk abin da kaga ya faru a duniya, Allah yana cewa ba abin nan ba zai taɓa faruwa ba. A nan musiba kar ba a nufin musiba nan ɗan adam bai buƙata ba, a'a, ana ne wannan sha yashmilu kullama yashmilu khairan wa shar, ma'ana ya haɗe alkhairi nan ko sharri. In ga alkhairi a wurinka, to wannan alkhairin bai samu face sai da Allah ya rubuta alkhairin a wajenka. Allah ya riga ya kaddara abin tun kamin alkhairin ya faru. Ha ga in ga akasin alkhairi a wajenka, shi ma Allah ya riga ya kaddara tun kamin abin ya faru. Da haka wannan musiba a wannan aya ne alkhairi na ko sharri na samu abu dai. Ma asabi musibatin fil ardi wala fi anfusikum, ko kuma a cikin ku mutane, illa fi kitabin, face dama yana rubuce alaihi mahfuz min qabli an nabra'aha, ko dai tun kamin kai a halicce ka, ko kuma tun kamin a halicci ita wannan abin. Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir. Rubuta wannan abin tun kamin ka halicce ka abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Allah ya gaya muku wannan duk abin da ya faru cewa ida ma rubutacce na haka aka rubuta shi. Sai ce yayi wannan dan abubuwa guda biyu, likai la ta'asau ala ma fatakum, domin kada ku dinga damuwa, ku dinga baƙin ciki ga wani abu da ya kubce muku. Duk abin da kai nema baka samu ba, Allah yana dakata ma birki, kada ka yi damuwa, damuwa za ta ja maka matsala. Kawai ka yi damuwa irin ta wanda zai mai da al'amari a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu, kai kuma da aka ba kada ka dinga alfahari kana takama ka ɗauka cewa ƙoƙarin ka na, a'a, shine wala tafrahu bima atakum, kada ku dinga alfahari da bugun gaba a ƴan uwa da ganin cewa ƙoƙarin ka da dan an baka, a'a, wannan ba ƙoƙarin ka na ba. Allah subhanahu ta'ala a wani wuri ya ce a suratul anbiya, wa nabluwakum bisharri wal khairi fitna. Muna jarabta ku ya ku yan uwa, ko za mu jarabce ku da sharri ko da alkhairi, amma ku sani alkhairi ko sharri, abin da yake so ko wanda ba ka so, dukkanin shi fitina, mana jaraba ta a wajenka, ya za ka yi. Imam Bagawi ya ce abin da aka nuhi za a jarabce ku bima tuhibbun, a ba ku abin da kuke so, ko za a jarabce ku wa ma tukrahun, abin da kuke kyama ba ku so. Allah ya ce, Imam Bagawi ya ce Allah yana yin wannan nan yana nufin linan zura kaifa shakurukum, domin mu dibiya za ku yi godiya. Ku da aka ba alkhairi, ku da aka yi ma ni'ima, ya za ku yi godiya? Sannan ku da aka yi ma akasin alkhairi, mu ga cewa ya za ku yi a haƙuri, mu ga cewa kaifa sabarukum fi ma tukrahuna, ya za ku yi haƙuri ga abin da aka ba ku wanda ba ku so. Mahallin shahade a wannan aya, alkhairi da akasin alkhairi dukkanin shi fitina, jarrabawa na aka yi ma ɗan adam don a ga ya za shi. Ya ku yan uwan, Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci annabin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'ana hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ai ya takara ya faɗi, tare da cewa abin da ya tahoyi, abin da manzon Allah, abin da shi Allah ya zashi nan, amma Allah ya ba kafirai nasara a kansu. A wannan aya ina son abin da ka son mu gane hikimar Allah ɓoyayyata a cikin ɗan adam. Idan ya jarabce ka da abin da yake so, ta Allah shi ya san hikima ta a ciki, kai baka sani ba. Kawai kai fatan Allah ya sa ya zama alkhairi a wajenka. Idan ya jarabce ka da abin da ka so, Allah shi ya san hikima ta a ciki, kai fatan Allah ya sa ya zama maka alkhairi. Shi yasa a wannan aya sai Allah ya mana ishara a wannan abubuwan. Aka je Uhudu, Allah subhanahu ta'ala sai ya ba da nasara akan annabi Muhammad shi da sahabban shi, ma'ana nan ya ba kafirai nasara akan su. Musulmi suna ta mamakin ya aka yi hakan gam, sai Allah ya ɗan yi musu ishara wani abu na hikimomi ne a ciki wanda ba dole ba kai sai an faɗa ma hikima ta Ubangiji idan ya jarabce ka. Sai ya ce kaɗan daga cikin hikima ta, ya ce wal ya'lam Allahu allazina amanu Wa yattakhiza minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin wa liyumahhisa Allahu allazina amanu wa yamhaqul kafirin. Sai Allah ya faɗi ishara abubuwa guda uku. Yace na daga cikin hikima ta da ya bayar nasara ga annabi a da sahabbai aka ci nasara a kansu, Allah ya yi wannan na wal ya'lam Allahu allazina amanu, dan ya gane ina masu imani. Ba a gane mai imani ai sai an jarabta shi, sai an jarabta shi ko a mutuwa ko a dukiya ta ko duk abin da yake so, sannan Allah ya gane cewa, mana ana nufin ganewa ta zahiri, ganewa ta zahiri shi Allah ya sani. To sai Allah ya ce yayi wannan na dan ya gane suwa masu imani, ganewa ta zahiri. Abu na biyu sai ya ce sannan wa yattakhiza minkum shuhada, ya bar nasara akan ku don ya riƙe shuhada'u a cikin ku, domin inda za ku yi nasara ga baki ɗayan ku, to ina shuhada'u? To cikin bayin akwai waɗanda ake son a ɗaga darajar su a lahira ta hanyar shahada, sai Allah ya ba nasara a kansu, aka ci nasara a kansu. Hikima ta uku sai ce wali yumahhisallahu allazina amanu, kuma Allah yana son ya tace ya wanke masu imani, wa yamhaqul kafirina, Allah yana son a nan ga ya tankwadar da kafirai. Abin da kuma a nan Allah ya haɗa mana, ashe yana yin abu da hikimomi. Anan sai ya musu ishara, ya bayyana musu kaɗan da cikin hikimomin Allah a wannan al'amarin. Don haka kai ma ba dole sai Allah ya bayyana ma hikima ba, amma ana son lalle ka yi ma Allah kyakkyawan zato ga duk abin da ya same ka, ka ɗauka cewa alkhairi na ko kuma wani bala'i Allah subhanahu wa ta'ala yake son kare maka a rayuwarka a gaba. Akwai abubuwa suka gudana da yawa irin waɗannan abubuwa. Abu na uku da ya kamata mu kiyaye, ya ku yan uwan, alaina an najtaniba makaruhati, lalle mu dinga nisantar makaruhatil ashiya, abubuwan da suke abin kyama na a rayuwa, abubuwan da suke masu muni, fi izhari sururina, a wajen bayyanar da farin cikin mu. Ba dai yana ba a ce kullum kullum ƙauyancinmu da jahilcinmu yana ƙara ƙaruwa, ba rage ya yi ba. Lalle idan muka samu abin da ya horanta mana da rai, to ya kamata mu dinga nisantar abubuwan da suke makaruhat a cikin bayyanar da abu a farin cikinmu. Wa najtanibu ma yu'addi ila alfitina, yan uwa, mu dinga nisantar abin da yake kan al'umma zuwa ga fitina. Bai kamata mu manta ni'imar zaman lahiya ba. Mun san shekaru a wannan zamani aka ci dan arewa dai ba sai an gaya mai zaman lahiya ni'ima ta bai karma ba, ba sai an gaya mai tashin hankali azaba ta bai karma ba. Domin duka duka mu ce wata 2 zuwa 3 da hankalin mu dan fara zamuwa misali, ko wata 1, ka har ma yanzu, har yanzu ba na tsohon mun ka yi ba. Ashe ba sai an karantar da mu wato ni'imar zaman lahiya ba, ku yan uwan. Da haka duk abin da zai kan al'umma zuwa ga fitina, ka ji tsoron Allah a matsayinka musulmi, ka nisanci jawo wannan abin. Wallahi fitina la'anantacce abuta, kuma Allah ya la'anci duk wanda zai iya tayar da ita. Don haka idan farin ciki ya samu a gare mu, a wajen bayyana wannan farin ciki, yan uwan, mu ringa nisantar abin da zai kai mu zuwa ga fitina. Misali, abubuwan da suka faru, a ce an bayyana an yi takara, irin yadda muke sanya ma rayukanmu wa'annan zaɓuɓɓuka da yawan mu dai kun ga ba amfanin suka yi ba, amfanin mu abin kai ba, amma dai kawai haka Allah kaddara mana ya jarabce mu da wa'annan abubuwan. To a lokacin da ka samu kanka a cikin farin ciki, shedan ba abin da yake jira kullum sai yake an yuqa bainakumul adawatan wal baghdha, sai yake ya afkar da kiyayya da hushi ba ɗan ƙarfi ba a cikin ku. Don haka a lokacin da ya ga ni an ɓata min da rai saboda na yi abin da nika so ba samu ba, na shiga kenan matsala kenan. Kai kuma da an ka faranta ma da rai, sai ka zo kawai wajen nuna murnar ka, sai ka zo kana bugun gidana misali. Yanzu wannan ka jawo fitina haka son ka jawo, ko da ya zama lafiya ka son ka jawo? Don labarin da ka isko ni cikin ɓacin rai, kuma an shedan ya shiga ɗan adam a lokacin da yake cikin hushi. Ɗan adam ina cikin hushi, shedan ya shiga tai. Ko na biyo da mota kana tikata kana bugu misali, ka ne mai zaman lafiya ko ka jawo fitina, ka kana ƙoƙarin buɗe ƙofar fitina in ba Allah subhanahu wataala ya sauwaƙa ba. Ya ku yan uwan, mu daina bugun garaken mutane idan muna bayyanar da farin cikin mu. Mu daina zuwa muna ƙone wuraren zaman mutane ko shagunan su. Wannan babu shakka ba karamar jahiliya ta ba. Ka ɗauki wuta ka kunna ma runwa ko shago ko gidan ɗan uwanka musulmi, Me yasa? Wai kana nuna farin cikin ka da kake yanzu, wannan farin ciki na kake nuna ko jahiliya kake nuna? Da hakan ga mu nisanci bugun gidajen mutane da muka ga cewa an jarabce su da wani abu na rashin jin daɗi. Mu nisanci ƙone wuraren ƴan uwanmu, kasuwa ne ko a gidaje, din babu shakka yana buɗe ko fitina. Sannan ita fitina, malamai suna cewa, malam Ibn Taymiyyah yake cewa fitina kake gani, awwalu ma takun fatiyatan, ya ce harkon fitina, ita fitina budurwa take tasowa, budurwa kyakkyawa, ya ce wadda take a lokacin nan kowane matashi shawar ta hika yi, kawai sai ga mutum ya ɗauko gora ko adda, wasu ci zaɓe suna kaza kaza, shi gare ka yi ya birge. To wannan fitina da ke ganin ana ayyuka ga kowane matashi, ya ce hatta iza kaburat wa shamma diramuha, ya ce sai in ta girma ta bunƙasa, ya ce to fitina lokacin ta girma, wallat ajuzan, sai ta koma kuma tsohuwa da horhora, ta sunkuya ta duka. Ya ce makaruhatan lishammi wata ƙabili, ya ce kowa yana ƙyamar su gunci irin wannan ko ya rungume ta. Da tana budurwa yana shawar ta, ta yi kwalliya ta ni, amma in ta girma, Ibn Taymiyyah ya ce sai ta koma tsohuwa ga hurhura ta duka. Yan ce kwan da ita misali, ko ita ce Amurka, kana da shekara 30, a ce ce Amurka, za ka ba wani abin birgewa a cikinta. To ainihin a lokacin fitina ta girma, wallahi za ta dawo ta zama kowa kuma nadama. Kana ji ma ƙwara ɗaya ka halaka wani ɗan uwa musulmi, ɗan uwan shi ya zo ya halaka ka, kai ma daga nan sai aka yi halaka, aka ƙone dukiyoyi, aka ƙone kasuwanni, aka yi hasara. Ku gaya mini, gobe wane to ya zama shi nadama abin da faru kuma ba kuma dole da ga mu nisanci fitina ya kuma musulmi, mu nisanci jawo jidali, sannan mu nisanci hatakwa aradi ikhwanina, keta alhorma ɗan uwanmu a lokacin da irin ɗan abubuwa suke faruwa. Mu nisanci gudu da abubuwan hawa, gudun da ba shi da misali. Ina hankali a ce mutum ya ɗauki mota ta misali, ko mashi ne da yake hawa, a ce ya zabga da gudu ya mirɗe misali, har mashi ɗin ya ƙone ko har motar ta halaka. Ka gani wannan, ina ahun wannan murnan? Ka yi tahiya a bisa ga natsuwa. Mun dai san shari'a ta umarce mu lalle tahiya akwai yanda ake buƙata ka tahi, ko da a ƙasa yake tahiya, ballanta na a saman abin hawa. Ka tuƙo mota ka halaka kanka, ka halaka ɗan uwanka musulmi wanda bai ji bai gani ba, kilan wani ya ji abubuwa ga sunan. Wallahi wa'anda yan uwa mu nisanci irin wannan abubuwa. Ba hana mu yi abin da muke gwadi ba na farin cikin mu, amma mu yi a hankali, mu hau ma shuka mu a hankali a tituna misali. Titi ba gidan kowa na ba, ba mai cewa ka keta alfarma ta idan ka bi titi kan nuna alfarma a farin cikin ka. Ka shigo mota ka biyo a hankali ta yanda za ka iya watan sarrafa ta a inda ya kamata. Idan wani abu ya faru, ka wuce kana murna, kama bi a hankali a gaban wanda kake son ka nuna mai farin cikin ka, bai shi sauƙi ba, baka hi nuna mishi eh kana cikin murna ba, bisa ka wuce kana hauka ka gigice misali. Da haka mu nisanci wannan abubuwa uwa, dukkan wannan jahiliya ta Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu irin wannan abubuwa. Ya ce kada mu kashe kawunan mu, kada mu kaɗa kawunan mu zuwa ga halaka. Duk mutum da ya tuko mota a guje ya faɗa rami, ya faɗa tudu, shi ya san yana jiwa kashi a halaka nan. Dole tuko mashin ya faɗa tudu, ya faɗa rami, shi ya san yana jiwa kashi a halaka nan. Kuma idan ba Allah ya tsare ba, ya halakar da wani wanda bai ci bai sha ba. Da ka lalle mu nisanci wa'annan abubuwa a cikin bayyana farin cikinmu. Abu na ƙarshe, kamar yadda ya gabata cewa wa shakka mu ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala. Sannan kuma mun sani Allah yana cewa la in shakartum la azidannakum. In kun gode ma ni'ima a bisa ga irin yadda ake buƙaci ku gode ma Allah, to shi kuma Allah zai ƙara maku wannan ni'ima. Abu na biyu, har inda za mu je a ƙare waɗannan zaɓuɓɓuka, don Allah mu dinga ƙoƙarin mutunta junanmu, mu daina aibanta kawunanmu. Kar ku manta, ban mantawa wata 2 da suka huce a nan na ya kuɗu ba cewa don Allah duk irin waɗannan abubuwa da muke ƙoƙarin jawowa, mu ƙoƙari mu gudane su, domin ba su za su ba da mulki ga wanda za a ba ba, kuma su za su hana ma wanda za a Ƙin ba. To nan har inda za a ƙare irin zaɓuɓɓukan, mu ƙoƙari mu dinga kiyaye abin da shari'a ta umarci mu kiyaye. Mu ƙoƙari mu dinga nisanta abin duk bai dace ba. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata mana alkhairi, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. اللهم صل وسلم على نبيك محمد ورسولك، على نبيك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى صلاتكم، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.